Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau kamar yadda muka ce za mu tashi ne a kashi na 87, inda wato 'yar wannan matar da ya rena ita ce da wannan aiki. Allah sarki, Abba ya ɗauko ruwan dafa kansa, tunda dai wannan zance ma babu wanda ya isa ya tona. Ya ƙara kwashewa da dariya, sai kuma ya fara tausayin abban nasa. Kamar yadda ya saba tun bayan da aka ce an neme ta an rasa, duk safiyar Litinin yana zama a ofis sai ya kirawo Baba Ƙarami da Ahmad don ya ji inda aka tsaya. Yau ma baban ya kirawo, bayan sun gama gaggaisawa ya ce, "Baba, wai ya na ji ku shiru ne?" Cikin yanayi na ƙosawa da matsananciyar damuwa ya ce, "Baba Mubarak, wallahi har yanzu shiru, kuma har yanzu ba mu daina bayar da sanarwa da cigiyarta ba." Ikon Allah, wannan abin ya fara bani tsoro fa. For over 30 days a ce ba a ga Rabi ba, shi abban naku me ya ce? To, ai duk da shi ake ta cigiyar, kuma har yanzu babu wani labari. Suka ɗan yi shiru kowa da abin da yake tunani. To, shi kenan, za mu sake yin waya. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Wayar ya ajiye a kan tebur ɗin da yake gabansa ya faɗa tunani. Ina Rabi za ta shiga? Allah ya sa dai ba 'yan yankan kai ne suka sace ta ba, amma ya za a yi a ce an rasa ta? Jiya har wajen 11n dare yana waya da Baraka, amma duk tunaninsu ya ƙare, ba su samo inda take ba. Ya ja tsaki a fili, ya miƙa hannu ya ɗauki wayar da ya ajiye, ya kirawo mai ɗakinsa ya sanar da ita yanzu zai tafi Kano. Lafiya dai ko? Don na ga baka fita da shiri ba, ta tambaya. Sai in ga kamar babu abin da suke yi a kan ɓatan yaya Rabi. Shi ya sa Muzammil kullum sai dai ya ce min suna kan neman ta. Nayi na yi da shi ya koma ya ƙara jawo Usman ɗin kunne yaƙi. Gara kawai ni na ji. Gani nake kamar babu abin da suke yi a kai. In ba haka ba an fi kwana 30 ana abu ɗaya fa. Haka ne kam, to yaushe za ka dawo? Yau ɗin zan dawo, sai dai in ta kama na kwana to zan kirawo ki. Suka yi sallama suka ajiye waya, ya ɗauki makullin motarsa ya rufe ofis ɗin ya fice. Yana isa Kano ya wuce kasuwa don ya san can zai samu Usman. Ya san in dai ya tsaya a gidan Yaya Munzali ba zai bari su je wajen Usman ɗin ba. Kafin ya ƙaraso cikin shagon Madu ya hango shi, nan da nan ya fito yana yi masa sannu da zuwa. Ya ƙarasa cikin shagon inda Abba yake, aka saka masa kujera ya zauna. Abban yana yi masa maraba. Madu da sauran yaran shagon suka fice, ya dube shi ya ce, "Zuwa na yi na ji inda aka tsaya. Rabi har yanzu shiru, me kake yi a kai ne?" Wallahi na fi ka tashin hankali Mubarak, babu inda ba mu buga ba. Police station ɗin da na kai rahoton har sun gaji da ganina. Kuɗi kawai nake tura musu, amma kullum babu wani labari. Ya jijjiga kai, ya cire tabaran da ke idonsa, ya riƙe a hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah ya za a yi ka dube ta ka ce ta fice maka daga gida? Ni da ka gaya min ka daina son ta, wallahi zan zo har gidan na ɗauki ‘yar uwar tawa. Ba za ka sake ganin ta ba, amma Mubarak, Abba ya katse shi ta hanyar kama hannunsa ya ce, "Wallahi ina son ta, Allah ne shaidata. Iyayen da suka haife ni duka su biyun sun rasu, don haka yanzu duk duniya wanda zan so bayan Rabi da 'ya'yanta ne. Yanzu haka da kake ganina ina yawo, wallahi saboda ina kallon 'ya'yan Rabi ne. Su ne strength ɗina. Wallahi abu da ya faru tsautsayi ne. Allah ya aiko mana shi. Ni kaina ban san me ya shiga kaina na ce mata haka ba. Kuma wallahi na zata gidan Shafa za ta tafi. Da na san za a yi haka babu inda zan ce Rabi ta tafi, saboda Rabi ko zama ta yi a gidana a dinga kallon ta kawai ya isa ya sa ni walwala, ba sai ta yi min komai ba. Ni ai na Rabi ne kuma Rabi tawa ce har abada, kuma kai ma ka san haka." Ya tsagaita ya share ƙwalla, shi ma Mubarak ya zare hannunsa ya kau da kai ya share tashi ƙwallar ya ce, "To ina take? Kullum sai na biya wa kaina wannan tambayar kamar wani azkar, ina Rabi take?"
Suka yi jigum, kowa da abin da yake tunani. Jimawa kaɗan Mubarak ya miƙe ya ce, "Ai shi kenan, ni zan koma, amma dai gaskiya ya kamata a ce a yi wani abu a kai. Mace babba ta ɓata kamar wata kaza." Abban shi ma ya miƙe ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Wallahi kullum akan neman Rabi nake. Mu dai ci gaba da addu'a. Insha Allah za a ganta cikin ƙoshin lafiya." Suka yi sallama, Madu ya raka Baba Mubarak mota suna mayar da zance. Kafin Madu ya dawo shagon, Abba ya goge fuskarsa, amma zuciyar shi ta ƙara shiga damuwa. Duka da daman kullum a cikin damuwar yake. Jimawa kaɗan kuma ya ce Lalo ya zo ya kai shi gida, yana so ya ɗan huta. Duk da ya saba tafiya gida kafin a tashi, amma yau Madu ya san maganar Momi ce ta sa ya ƙara shiga damuwa. Shi ɗin ma da bai tafi gidan ba haka ya wuni a kasuwa, zuciyar shi babu daɗi. Shi kuwa Mubarak yana barin kasuwar ya wuce gidan Shafa, da yake ya riga ya kirawo ta tun yana hanya ta sanar da shi tana gida. Ga mamakinsa sai ya tarar da Baraka a gidan. Ta zo zumunci ne, kuma da yake tun sallah rabanta da garin tana so ta je ta dubo su Madu. Aka yi masa iso ya ƙarasa cikin falon da suke zaune. Bayan sun gaggaisa ya dubi Baraka ya ce, "Saboda na ce zan zo shine ke ma kika zo?" Ta harare shi, "Kai dai ka ji na zo ka zo, ni wajen yarana na zo gidan Bibi." Ya jijjiga kai, "Ni ma daga wajen Usman ɗin nake, har yanzu babu wani labari." Shafa ta ce, "Wallahi babu wani labari, abin yana ɗaure mun kai kuma yana bani tsoro sosai, kuma har makarantun allo na jajje duk na bayar da sadaka a yi mana roƙon Allah. Ko ina sai dai kawai a ce tana nan lafiya za a ganta. Ni na kasa ganewa wallahi." Suka ɗan yi shiru, Mubarak ya yi gyaran murya ya dubi Shafa ya ce, "To, in Allah ya sa ta dawo ina da shawara. Kin ga tun da inna ta rasu muka zuba 'yan haya a gidanmu akan yaya ya dinga karɓar kuɗin yana raba mana. Ni dai na manta ma shekara nawa rabona da na karɓi kasona, ban san ko ku ba ke da Rabin. To ni dai a sayar da gidan nan a bani kasona, ita ma a bata nata, sai na haɗa da nawa na cika na saya mata gida. In ya so in zama ya kama sai ta shiga, in ba haka ba sai ta saka 'yan haya ta dinga karɓar kuɗin da kanta tana hidimar gabanta. Hakan ya yi daidai, ko ni ma sai na bar mata nawa tunda duk cikinmu ita ce ba ta da wani abin kirki na kanta." Barakai ta yi gyaran murya ta ce, "Amma kuwa gaskiya kun kyauta, sai dai na ce Allah ya bar zumunci, kuma na san Rabi za ta ji daɗi. Allah ya sa dai a ganta." "Amin," dukansu suka amsa, suka koma suka yi jigum. Sai bayan la'asar sannan Baraka ta shirya ta tafi gidan Rabi, saboda ranar aiki ce kuma tana so ta same su a gidan. Ta tarar da Salim, Khalifa da Auta cikin murna su suka tarye ta a nan falon Momi ɗin. Bayan sun gaggaisa suka kawo mata ruwa suka kewaye ta. Buɗe baki za ta yi magana Auta ya ce, "Anti, har yanzu ba a samu labarin Momi ba ko?" Ta kalle shi cike da tausayawa ta ce, "Har yanzu dai shiru, muna ta addu'a insha Allah za a ganta." Kawai sai ya kifa kansa a kan cinyarta yanda yake yi wa Momi in yana jin rigima, ya sa kuka. Ta dafa kansa da ke cinyarta amma ta kasa ce masa komai. Khalifa shi ma da yake gefenta ya juya baya ya kifa kai a kujera ya sa kuka. Ta dubi Salim ta ga shi ma yana goge hawaye. Duk yanda ta so ta daure zuciyarta sai da hawaye suka ƙwace mata. Gaba ɗayansu suka yi shiru, kowa yana share hawaye. Sai shekar kukan Auta kawai kake ji. Suka ɗauki lokaci a haka sai da ta ɗaga kukan ba zai sai da dai ta ga kukan ba za su daina ba, sannan ta yi ƙarfin hali ta goge fuskarta ta sake shafa kan Auta ta ce, "Ka daina kuka, insha Allah za a ganta. Momi ba za ta ɓata ba, kuma insha Allahu babu abin da ya samu ta. Mu dai mu ci gaba da addu'a ga baki ɗaya." Da ƙyar suka tattara nutsuwarsu, ta yi musu sallama ta kamo hannun Auta suka rako ta mota tana cewa, "Zo shazumamin Momi, na siyo maka tsaraba." Ta ɗauko leda cike da chocolate da biskit kala-kala ta miƙa masa. Suka yi sallama ta shiga bayan mota.
Direban ta ya ja suka kama hanyar Jigawa. Sai da suka kama hanya sosai sannan ta ɗauki waya ta kirawo Ahmad. Bayan sun gaggaisa sai ta ce, kash, to za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri.